Littafi Mijin Buzuwa, kashi na 63. Godiya da yabo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 63. Wadda a littafi da ya gabata, wato na 62 dai, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, wadda a halin yanzu cikin na 63 za mu ɗora. Amma kafin nan, Allah shi ne mafi kishi fiye da kowa. Allah yana matuƙar kishi idan ya ga bawansa ko kuma baiwarsa suna aikata zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ku al'ummar Annabi Muhammadu, da fa kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan, kun yi kuka da yawa. Wannan hadisi ya zo daga Sahihul Bukhari, hadisi na 5221. Mijin Buzuwa kashin na 63, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, yayin da Anti Ɗahara suka ɗauki nauyin kawo muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa ai sauraro lafiya. Cikin kashi na 63 ɗin, duk da an ce waiwaye a don tafiya, to a nan babu buƙatan hakan, za mu garzaya cikin labarin kawai. Wani kallo ya yi mini ba tare da ya yi magana ba, ya juya ya fita. Na dakatar da shi cikin gudu-gudu ina faɗin, yaya? Ya juyo. Na ce, don Allah zan shiga wurin ya Amina da kuma cikin gida na yi musu sallama, kar kada in girshe su su kuma. Allah sarki. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, kai mun wuce nan. Ya kalli agogon hannun shi tare da faɗin, a wannan lokacin zaki fita? Na ce, please yaya. Ya ce, ki je ki shirya masa in sauke ki, in kin gama ki kira na ɗauko ki. Inda muka kwana kenan ko? To a gurguje mu je zuwa Mijin Buzuwa. Juyawa na hijabi na kawai na zura a kaina inda na fita, na jawo ƙofa na na rufe. A falo na samu Nafisa da wannan yar uwar tashi suna kuskus, suka zuba mana ido. Ban tanka musu ba na fita. Ina fita na ji Nafisa ta ja tsaki. A waje na tarar da Afan yana faɗin, anti zan bi ki. Na ce, gidan Hajiya zan je fa. Afan ya ce, eh zan je. Kama hannun shi ne sai da muka je za mu shiga mota ya dakatar da mu tare da faɗin, ina za ki je da shi haka? Cewa fa zai bi ni shine kama kai shige gida. Ya daka wa yaron nan tsawa ya juya da gudu. Na buɗe mota na shiga. Ya tayar da mota ya juyo kalle ni ya ce, yaro ne haka. Wai ya juyo ya kalle ni, na ce, yaro ne fa kake mishi haka, ba zai ji daɗi ba. Kin san garta yaran nan, idan kika koma ba za su yi ji daɗi ba, za su kasance daban. To me zai hana mu koma da su ko mu tafi har da mamansu ga baki ɗayan mu? Juyowa ya yi kalle ni tare da faɗin, ina Abujan mana, ai ita ma gidan mijinta ne can ko? Ba ki da hankali, ba ki san komai ba ne. Ba ita ta dawo da kanta ba, wa ya koro ta? Ta zauna a nan tun da hakan ya fiye mata. Ai ba ta da zaɓi ne. Ka gani ya kamata a ce ka dubi maganan komawarsu. Yaro fa sai da tarbiyyan uba a kusa da shi, sai dai idan ya rasa ne zai ɗauki maraici. A ƙofar gidan ya Amina ya tsaye da mota, idan kin fito ki kira ni. Na ce to. Na fita ya wuce. Ina shiga ko yaran suka tarben da murna, mun gaisa ne na shige ciki. Ta ce, daga ina haka da yammacin nan da ƙaton ciki tsoho? Na ce, daga gida zuwa gidan yar uwata mana. Baki san ba a son mai ciki ta riƙa fita da yammaci ba? Na ce, ɗaurowa ta yi, tafiyar nawa ya zo. Na zo miki sallama ne. Na faɗi haka ina ƙoƙarin zama. Yaushe za ku koma? Na ce, yanzu ya zo yake faɗa mini wai gobe da misalin ƙarfe 7 na safe za mu tafi. Shi kuma me yasa yake haka ne a rayuwa? Na ce, haka ya saba shi kuma. Yanzu shirin da zan yi zan miki, ina zan samu na yi shi da yammacin nan? Na ce, ni dai idan ya samu shi kenan kawai ya wadatar da ni, ki bar sauran shirin ɗin, in yaji ya samu ki bani. Ba za mu daɗe ba, za mu zo bikin Zainab kafin sallah babba ne ai aka ce bikin. Waya na yayi ƙara, na ɗauka na ga Maryam ne kan layi take faɗin, yaushe za ku dawo ne don Allah? Kin bar ni da abubuwa da suke son su caɓe min. Na ce, kar ki ji wani abu. Kamar mai shirin aure abubuwa suka rincaɓe miki. Allah dai ya sauwaƙe. Yaushe za ku dawo? Ina buƙatar ki a kusa da ni Khadija. Ke da Allah. Na ce, ke gidan mijina fa nake. Dariya ta yi sosai ta ce, a'a Wato ana mana kori da aure kenan, mu ma dai mun kusa bin layin nan naku mu huta da gorin auren nan. Ki yi yau dan Allah in kin yi fushi. Ta ce ban yi yau ɗin ba, amma dai zan baki mamaki, za ki sha mamaki. Dariya ta bani na ce gobe idan Allah ya kai mu muna tafe, ƙorafi ya ƙare. Kina ban mamaki, mace da mijinta kuma a dinga damuwa wai sai ta dawo, ko kun haɗa baki ne da buzuwa domin ku samu abin da kuke so? Shegiya tana ina ne wai ni kan? Na ce ke mana, muna nan tare da ita har yanzu. What? Wani magana ta wai mijin nan naku kan wani irin sokon miji ne kan Maryam? Maryam ta yi magana ce ke Maryam da saurara mana, mijin nawa ne soko? Katse ta ne cikin ɓacin rai ta ce Allah sarki, irin wannan ihu a kunne na, kar ki je ki sa kunne na ya samu matsala. Magana ne cikin ɓacin rai tare da bana cewar bana buƙatar haka. Cewa ta yau kuma AA ake tarewa faɗa. Ce ba dole ba, mijina ne fa, ko da bana son shi ba zan ji daɗin hakan ba. Shikenan, na daina, na daina. ‘Yan mata an gama. A'a, ki daina rage min matsayi, ki ce min ƙaramar bazaura. Dukkanmu muka sa dariya. Allah sarki. Farko kenan cikin littafin Mijin Buzuwa. Mu je zuwa. Dariya muka yi sosai da ni da ita. Na ce ke dai ki bari sai na zo kawai. Ta ce gaskiya kam sai kin zo domin akwai labari. In ce kamar yau ne dai insha Allah. In Allah ya yarda ƙarfe 9 ina ɗaki na da yardan Allah. Bayan gama wayan mu da ita, ya Amina ta kalle ni ta ce aure za ta yi ne? Na ce ki barta da shirme, ba aure za ta yi ba, so take dai na dawo kawai mu shiriri ce ni da ita. Ina can gidan yaya Amina, a nan ne sallar magariba kafin mu shige cikin gida da ni da ita. Mun gaisa da anti amarya da take farkon shigowa, sai umma da take kusa da ita, kusa da faɗin su Abba, sai Hajiya Mama da Momi su ne a can cikin gida ɓangaren su yana kallon juna. Wurin Momi muka fara shiga, inda nan ta ji zancen tafiyan mu ta ce kai, ni baban gida ban san wani irin mutum ba ne, ba hagon mutum ne haka, baya faɗan abu wai sai lokacin da ya gama komai a ƙurarren lokaci. Ya Amina ta ce ni ma faɗan da nake yi kenan, yajin da take so a haɗa mata gashi ban riga da na aika ba, bare a yi mata haɗin ɗin. Momi ta ce a'a, in dai dan yaji ne akwai shi a wurina, ko ba yaji na Sadiyan Shehu ba. Ta ce shi nake buƙata, shi ne fa. Ta ce ranar ta ji ɗanɗanon shi ya mata daɗi. Miƙewa ta yi ta ce bari in gaida mama, inda ta ce ya kamata dai kan kada ta jikin shigo tun ɗazu kuma baki leƙa ta ba. Tana zaune tana lazumi na shige ɗakin, ganin tana lazumi ne na je wurin su Binta. A kwance na samu Zainab, gaisawa muka yi da su Binta. Ta ce daga ina a daren nan? Na ce gida na zo sallaman ku ne. What? Wai me haka ne? Har za ku koma kenan? Na ce wallahi haka ya zo nima a daren ne ya same sai mini wai za mu koma. Lokacin ne Zainab ta ce yanzu ni ma yaya yake faɗa mini, amma ya ce jirgi za ku bi. Tafiyan safiya za mu yi, shine na zo sallaman ku gobe. Na san a gurguje dai ba lallai mu samu shigowa ba kam. Zainab, ya kamata fa ki koyi sakewa da mutane, wannan shirun naki bai yi ba a wannan zamanin. Ni fa ina gani abin bai yi ba, zan ga wannan yanda kike nan ranan bikin nan naki. Ta juyo da kallon ta gare ni, murmushi dai ta ce ka je ki je ki fa da wani zance, haka halina yake. Binta ta ce tana nan dai sum sum sum, tamkar antifati. Kila ma in ce dai Allah dai kawai ya raba ki da halin antifati. Mutum bai iya maida hatsi su rufe ba kullum jiya yau. Ai antifati lamarinta sai Allah. Ita kuwa hakan nan take fa gabaki ɗaya. Hajiya Mama ce ta buɗe labulen ɗakin tare da faɗin Khadija ke ce a daren nan? Na ce eh mama, na zo sallaman ku ne saboda ya ce gobe za mu koma. Ta ce ikon Allah, a gobe goben nan da za ku koma? Haka ya ce tafiyar safiya za mu yi kuma. Ai kuwa kuna nan har bikin Zainab, tunda ba nisa babu nisa za mu dawo. Na so na yi hakan ɗin mama in zauna har bikinta tunda muna hutu ne, amma ya ce ba zai yiwu ba. Daga inda Zainab take ta ce Hajiya ki tuna mata da zancen set ɗin nan don Allah, kada ki manta. Binta ta ce to mara kunyan banza, zancen kaya ma ke ce zaki yi mai ke amarya ke zaki tuni a kai, a ce ashe ba za ki bari mu tuna mata ba. Na ce kunyan wa za ta ji kenan akan abin da take so? Ke ce dai mara kunya da kika kasa sa baki a zancen, in kika sa baki a zancen manya. Dariya ta yi lokacin da ta gana dafe baki ta ce kin gama aikuwa, kunyar me zaki ji dama?
Ni fa na faɗa miki ki abin da ya kamata, ashe dai kina da baki. Ta ce wai kazafi nake miki kenan, ai gashi dai yanzu kin gane wa idanunki, Hajiya ma ta gani. Murmushi Hajiya ta yi ta fice, ta ce to shikenan, idan kin gama ina falo. Na ce to Hajiya. Tana fita na miƙe. Binta ta ce ina zaki je kuma? Na ce wurin Hajiya mana, so kike in zauna mu yi ta zuba a nan har ma mu yi zunubi? Sai wani zunubi kuma? Zama na yi a ƙasa a gefenta inda na fara gaida ta. Bayan gaisuwan da muka yi ne ta ce akan kayan Zainab ne wadda aka saya mata, ta ce ba irin su take so ba. Na ce ta faɗa wa ɗan uwanta, wai kunya take ji. Ni kuma magana irin hakan baya haɗa mu da shi, domin zai ga kaman umarni nake bashi akan dole, hakan yasa ban yi ba. Shi yasa nake so ku yi maganan da ke da shi, tunda in dai da hali a saya mata wasu sai su zamo biyu, domin Alhaji abin da ya mata na da ne. Zan yi magana kenan waya na ya ƙara, na ɗauka na ga shine a layi. Ya ce kina ina? Bayan na ɗauka na ce gani a wurin Hajiya. Ce ok. Ya kashe wayansa. In ce mama, ina ganin in aka yi masa magana ai ba zai ki canza mata ba, tunda dai ba ta son wancan kayan da aka mata. Hajiya ta ce matsalan ai na abban ku ne, shi ya bawa komai na kuɗin a hannunsa. Sallaman da ya ne ya katse mu inda ya shigo ɗakin, yadda ya same mu a zaune ne ya fahimci magana muke, ya ƙariso tare da cewar to. Yana zama Hajiya ta ce shikenan. Ƙara na ta kawo ne Hajiya. Oho, ka mata wani abu kenan ya sa ko? Ta jiyo da kallon ta gare ni. Na ce bai min komai ba, shawara muke yi na uwa da ‘yarta. Kai kuma gashi ka kasance mai yawan tsarguwa. Yaushe ake farawa? To tun da yanzu aka fara na zo a daidai, ni ma a yi shawaran da ni, tun da ni ma ai uwata ce kenan, tun da na zo ko. Murmushi Hajiya ta yi, murmushi ne irin na manya da yake bayyanar da jin daɗin su a gare su. Ka zo a daidai, magana muke akan kayan da aka yi wa Zainab, sai kuma ga ka. Mun gama magana da Abba ai na ga Hajiya, tunda har na bashi kuɗi akan duk abin da za a buƙata. Ka gama ai? Hajiya ta ce ƙwarai kuwa, ita Zainab dai tana ƙorafin kayan nan na da ne ba su mata ba, kaya na yanzu ya kamata a yi mata, kuma akan kayan dai ka san dai yadda abubuwa yake da Abba ne duk komai. Ya haya ya ba fa haka ake nufi ba, ana magana ne akan abin da yake na yayi da abin da ya kasance na da. Shi Abba ba wai ya san kan kayan ba ne, shi yasa kawai. Ke kin san kansu ko? Yayi magana haɗi da harara na. Hajiya ta ce kai, kar ka zo ka ɓata mana rai, kaga ka ga laifin yar mutane. Yanzu ta san da zancen. Hajiya Umma ne ta je ta zaɓo kayan nan, kuma ka san ita ma sai ta samu nata akai, domin ba za ta je ta zaɓo kaya masu kyau ba, masu sauƙin kuɗi za ta siyo domin ta samu nata kuɗin. Haba Hajiya, wai Umma tana nan da wannan halin nata har yanzu ne? Ta ce to me za a fasa, ka san dai halin abin ɗin. Ni kuma kawai suna so ne su ji ta bakina akan zancen bikin nan, har ma a kai ga mataki in aka yi magana a ga laifina, har ma shi alhajin ɗin. Tunda dai abin ya zo a haka dai, kaga ba zan ji daɗin hakan ba. A musu abin da ransu yake so mana, mu ma kaga ai shi kenan yafi. Yanzu ya kuke so a yi tunda dai an riga an saye su? Ta ce shine abin da nake so, ka zo ka samu muna maganan ne a nan. To yanzu shawaran da muke yi a nan kenan, nima ina ga mu bar wancan ɗin a matsayin na Alhaji, sai a saya mata wasu masu kyau a matsayin naka, ko kuma a saya mata a matsayin na Hajiya ne wannan ta yi mata ba. Hajiya ta ce a dai bar shi a matsayin nasa, shi ya yi mata matsayin shi na babban yaya zai fi. Idan muka koma sai ta je ta duba mata komai a can, ta rubuto list ɗin abin da take buƙata ta bata da duk wani abin da za a buƙata daga can, in aka haɗa sai a turo mata. Yana magana haɗi da sa hannu a aljihun shi, hakan ya sa na ce mun gode yayanmu. Miƙewa na yi, Hajiya ta yi murmushi ta ce ke ma dai yayan naki ne kenan, kin zamo dai su kenan. Na shige ina musu dariya. A can muka zauna na faɗa musu yadda muka yi. Zainab ne ta rungume ni, na ce kamata ya ki shigo mu zagaya da ke, ina ga hakan zai fi. Ban ɗauki lokaci ba na gama ganawa da su, inda shi ma bai jima bai gama ganawa da mahaifiyar tashi, ya ce to ki taso mu tafi. Na yi musu sallama tare da zuwa ɗakin Momi na yi mata sallama, inda na samu su Anti Amina su ma na yi musu sallama muka tafi. Duk wani shirin da zan yi na yi shi a wannan daren, inda Mama Laraba za ta biyo mota zuwa Abuja. Da safe ne na samu Anti Fati, na gama shiryawa na ce mata to a gafarce mu idan mun yi ba daidai ba, za mu tafi. Ta ce tafiyan yau ne? Na ce eh, haka ya ce mini. Ta ce dukkan ku kenan za ku tafi? Na ce eh. Afan yana jin hakan ya miƙe da sauri tare da faɗin anti Mu fa? Na ce zan dawo na ɗauke ku. Ai ya ce zai wani abu. Na ce ka bari zan dawo. Ƙarfe 9 kamar yadda na ce wa Maryam muna cikin garin Abuja, domin har na huta na gyara ɓangare na. Lallai kan tafiyan jirgi da mota ba ɗaya ba ne, domin shi ma muna isowa ya shirya ya tafi ofis, ya bar mu babu kowa a gidan sai mu kaɗai. Abinci na girka wadda zan ci saboda rashin karya wanda ban yi a Kaduna ba. Ina zaune a falo Samira ta shigo tana tambaya na abinci, na ce ta jira ya dafu. Tana zaune uwarta ta turo ƙofa tare da faɗin, mai Samira ta zo yi a gurina? Yarinyar ta ce, amma yunwa nake ji, ke kuma ba girki kika iya ba, kuma ba yi kika zo kike yi ba, na zo wurin anti ne ta ba. Idan ban girka ba ke ba za ki girka ba ne da za ki zo nan a tsafe mini keke ma? Cikin wani irin murya ta yi magana mai kaushi. Ni ma cikin ɓacin rai da wani irin murya mai girma na yi magana, ke ya ishe ki fa, ya ishe ki haka, ba na son iskanci. Idan bakin ki ya kuskure ƙara kirana da matsafiya, za ki gane kuskuren ki a gidan nan. Da da suke cin abincin ban tsafe su ba, sai a yau ne zan tsafe miki su. Duk sharrin da zaki, wannan kalmar ya isa haka, idan ya ƙara fita daga bakin ki daga taimako, za ki ga aibanta ne da kike yi, domin sai na yi mugun sassaɓa miki tunda kin ce baki da lissafi sha sha sha. Ke kina ganin buɗe idanun nan naki da kike a kaina zai razana ni ne ko me? Ko umarni kike bani? Na yi magana ne na ce to daga yau idan kika ƙara kirana da matsafa ko kuma 'yar matsafa ko, to duk tsafin da kuke da ke da iyayenki, gashi yadda abin ya zamo muku. Kin ɗauka kowa irinki ne mai tsafin ɗin? Lallai kam yau ake yin ta a gidan AA mijin buzuwa. Kin ɗauka kowa ma irinki ne zikan mayu masu yawo da maita suna sayarwa, kuna yawo kuna tallenta an tare da tallan kanku. Na fa san komai, har da zuwa gidan da kike yi gun tsohon mijinki da kika bari a gida. Na san da duk abin da kika baro a ƙasar ku, da aurenki kika zo Najeriya kika yi aure. Ina faɗan haka ta ruɗe, na ce kenan kina so ki gaya mini rashin kunya? To duk abin da kike na sani. Na ɗauka abin naki wasa ne, za ki fahimta kuma ki dawo hanya, amma a yanzu na gane baki san raga miki nake ba. Yunwan da kika saba da zama a cikinsa, ko girkin abincin ba za ki iya ba, yaranki za su zauna a haka ne? Kin tashi kullum ke ce yawo gidan bokaye, 'yan tsubbu, 'yan bori saboda baƙin ciki, ga baƙin yunwa, har danginki kakaf kin kwaso su zuwa nan gidan mijinki domin ku ba ku gaji kunya ba a rayuwarku. Ina ma aka san kunya balle a je shi. Uwa da uba duk a gidan suke zaune. An faɗa miki cewa ban san abin da kike ba ne? An faɗa miki cewar ban san kalmar abin da ake ba ne? Ko kuma an faɗa miki ban san ana bara ana karuwa ya abin yake ba ne? Kin ɗauka ban san cewar Yanyala uwarki ce da ta haife ki ba? Ko kuma kina tunanin ban san tsohon da ke bakin gida yake gadi mahaifinki ba ne? Duk abin da kike yi ina sane da komai na sirrinki a tafin hannuna. Ban aune ba sai ganin ta na yi a gabana wai za ta dake ni. Ni ban ma san ina da azama da zafin nama ba, duk da cikin da ke jikina da ya mini nauyi. Marika biyu lafiyayyu na zazzabga mata, ji kake yi kau kau. Yunkurawa ta yi za ta yi wani abin, Allah ya taimake ni ya bani sa'a a kanta. Nan na take na danne ta, duka na yi mata lilis a wannan ɗakin, na yi mata banzan duka, janta na yi na tura ta waje na yasar da ita. Har yanzu Samira tana zaune a ɗakin ba tare da ta yi magana ba. Muryanta na ji tana faɗin, idan kuka gama ni dai anti ki zo ki ban abincin, yunwa nake ji. Juyawa ne na shige kicin na samu abincin har yana son ƙonewa, na zuba mata ta fice falo ta tsaya tana cin abinta, inda uwarta tana ɗaki tana faman buga waya wa mijin da kuma su madan. Samad, maza maza ka zo gidanka babu lafiya. Daga magana matarka ta ɗaga hannu ta mare ni har da duka, ya ce what? Me kike faɗa ne? Ki ta kashe wayarta, to maza ka zo kafin a yi ɓarna gidanka, dan ba yarda zan yi ba. In ta kashe ta kira su madan tare da cewar, madan ki turo min yan uwana yanzu yanzun nan su zo gidan nan domin babu lafiya. Wannan bakar munafukan tana son kashe ni. A zabure madan ta tashi ta tuso yan uwanta Ta sa su a gaba akan su zo gidan. Suna zuwa bakin gate ko suka tarar da masu gadi ma ba waɗanda suka sani ba ne. Masu gadi suka ce ba za su shiga ba. Nan ta buga mata waya ta ce ga sunan a waje an hana su shiga. Ta fito, shafin hannu na kwance a fuskanta ba kaɗan ba, inda a kuncinta magana ta yi wa 'yan sandan da suke gadin kofan ɗin da sojoji biyun nan akan ta ba su doka ne su shigo. Mai gidan ya riga sa dokan babu shiga. Nan ta fara ɗora musu ashar har bakin layi, yayin da 'yan sandan nan suka ɗago bindigansu suka ce babu mai shiga. Ganin abin na so yawa ne, sojojin da suke wurin kuwa nan suka yo kansu, ganin fa da gaske babu sarki sai Allah, nan suka are na kare. Abin da ya taru ya mata yawa, ya yi mata biyu, ga na cikin gida, ga kuma miji ya hana kowa ya shigo cikin gidan ɗin. Ga azaban da take sha, babu dama ta yi wani abu, domin ta fahimci in ta ce za ta yi ma duka za ta ci a gun wannan matan. Cikin gida ta koma a haukace ta tattara kayanta, wai ita ba za ta zauna a wannan gidan a kashe ta ba, sai a yanzu ya zo ya san yadda za a yi kawai. Ni dai ina zaune bayan na ɗan cakuli abinci na ci saboda yunwan da nake ji ne, abincin ya daina min daɗi, ba na jin shi hakan. Sai kuma a yanzu ne nake sauraren zuwan mai gidan domin na ji duk hukuncin da zai ɗauka a kaina saboda irin haukan da take yi tana sababi. Zuwan su Laraba da Yanyala da kayanmu ne ya sa ni na fito waje. A wannan lokacin ne na ji na ɗan samu na samu suna rikici a bakin gate inda masu gadi sun hana Yanyala shiga gida saboda tana cikin waɗanda mai gida ya ce ba za su shiga ba. Na ce wa security su bar ta ta shigo, Mama Laraba ta shigo, inda da harshen Turanci muke magana da su, inda ya ce oga ya ce kada a bar wani foreigner ya shigo masa gida kwata-kwata, ba zai yiwu ba. Ga Nafisa tana tsaye sai surfa musu a shari'a take yi akan menene za su hana su Yanyala shigowa gida, za su bar Laraba ta shigo. Na ce musu cikin Hausa, ku bari wannan ta shiga domin uwar matan oga ne, ita ma daga Kaduna take. Ya ce okay, tare da sarawa sara mini ya buɗe gate ɗin suka shigo. Tunda na faɗi haka na ce wa direba ka shigo da kayan nan ciki. Na wuce na barta tana masifa. Sai da ya fito ya shigo musu da kayan su ciki su ma, inda muka zauna da mama a falo muna hiran abincin da na ajiye mata ta ɗauko tana ce muna hira a wurin ɗin. Sai ƙarfe 4 ya dawo gidan, kai tsaye ya wuce ɗakin shi inda ya je ya huta, sannan ya watsa ruwa ya dawo. Ban sa wa raina wani yunƙuri ko kuma damuwa na yin girki ba, duk da dai na san ni zan karɓi girkin ɗin. Ƙyale ta ne domin ta yi girkin saboda gudun jan wani fitina. Sai dai bayan mun girka abin da muke buƙata a ɓangaren mu ne, gudun hakan ɗin kuwa kar wani abu ya zo. Da gudunta ta taso ta sa shi a gaba. Ɓangaren Nafisa ya shiga, inda Yanyala a zaune a falo, ya gaida ta da dawowa, ya nufi cikin ɗaki inda ya samu ‘yar nata tana kuka, ga uwarta a zaune bata ma kula ba. Wurin yarinyar ya nufa ya ɗauke ta yana faɗin, Sadiya, ya aka yi ne, me ke damunta ne? Kin ƙyale ta tana kuka haka? Idonta ya kaɗa ya yi za ta ce, Samad, yau ina son ka raba mana gida da wannan yarinya idan ba za ka ɗauki mataki akan abin da ta yi min ba. Haka kawai za ta yi mini irin wannan aika-aika, na kira ka ka zo kuma baka zo ka ɗauki wani mataki a kai ba, sai a yanzu da ka ga daman dawowa ka dawo. Kallon mamaki ya mata ya ce, oho, kenan dama so kike in dawo gida saboda ke na bar aiki na in dawo na yi me? To in na dawo dukan da ta miki zan rama miki ko kuma me kike so na yi? Menene kika mata har ya kai ga tamare ki? Kuma ke ma me yasa baki rama marin da ta miki ba? Ni kike so in zo in rama miki marin da ta miki? Saboda lalacewan gari sai yanzu in shige miki faɗa ko kuma menene? Ba haka nake ba. Ban tambaya na san me yake faruwa ba, bare har in zo in yi wani abu. Duk da ban tambaya ba, na san ke ce mai fitinan ɗin. Na san Khadija ba za ta takale ki ba. Kamar kada ta ji haka daga bakin shi ta ce, shikenan, ai dama na sani tunda ta wanke ta baka ka shanye, ta kai ka gurin matsafan iyayenta an tsafe ka. Yau ba zan zauna a gidan nan da wannan gadar matar taka mai ƙarfin doki ba ta je ta illata ni a banza, har yanzu jikina tsami yake mini. Ki je duk inda kika ga dama za ki tafi, ƙofa a buɗe take, idan kuma kika fita to kar ki yi tunani za ki dawo nan gidan. Haka zalika ba abin da zai sa in zo in yi miki wani abu. Idan za ki tsaya ki rama dukanki, ki rama dukanki, wannan matsalar ki.
Yana faɗan haka ya ajiye yarinyar zai fita. Ta ce, "Ka zo ka ɗauki yarinyarka, na gaji da wahalar banza akan haka, tun da dai kai ba za ka iya yi min abin da ya kamata ka ɗauka min mataki ba. In ka bar ta ma ba abin da zan mata." To ki bar ta ta mutu mana. Zan bar ta ta mutun ai, tun da dama ba son ta kake yi ba. Ficewa ya daga ɗakin. Samira ne ta shigo ta ɗauki yarinyar ta kawo wa Yanyala ita. Ita kuwa har ƙofa na ta bi shi tana fitina, bai juyo gare ta bai ci gaba da tafiya. Hiran daɗi muke yi muna dariya. Ya shigo ɓangare na daga inda nake zaune, na yi masa sannu da zuwa, ya amsa. Laraba ta gaida shi, ce, "Kun iso lafiya?" Ta ce, "Lafiya lauya hanya da godiya Alhaji, ya naku hanyar da kuma aiki?" Ce, "Alhamdulillah." Bai ƙara magana ba ya fita. Ni ma ban bi bayan shi ba, domin kuwa a yadda na gan shi ya fita rai a ɓace babu walwalan nan, na san da matsala. Hakan ya sa ban bi shi ba, domin na san ya san da batun faɗar mu a yanzu. Sauraren shi nake ji, nake in ji ko zai kira ni da kuma me zai zo akan zancen. Sai na ga bai ni magana ba ya fice. Har dare bai neme ni ba, kuma ban ma neme shi ba, ni ma ban je inda yake ba, don ban ma yi tsammanin yana gidan ba. Washe gari da safe ya shigo muka gaisa, har lokacin fiskan shi na nan a tamke. Gaisawa muka ya juya ya fita. Zuwan Maryam ne ya sa na manta da zancen a raina. Kwana 3 ban ji ya min magana ba, babu wani sakin fiska a tare da shi zuwa gare ni. Gashi gidan ya koma tsit kamar babu kowa. Wani lokacin ashe dai mutum yana da rana, ko shigo wanda nake ina ganin su a falon, ashe dai wani abu ne. Gashi Laraba a kwanakin nan tana gyaran gida sosai, yayi kyau, yayi kalkal da hasken shi kamar dai ba gidan shi na da ba. Zaman doya da manja muke yi. Hakan dai ya biya damu da ya ishe shi. Nafisa da kanta sai da ta nemi shiri, domin ta ga haukan ba zai fishe ta da shi ba yanda ta ɗauko ɗin nan ko a jikin shi. "Ba za ki kawo min abinci ba ne ko menene?" Na ce da shi, "Ban san kana gidan ba." Ya kashe wayan. Sai na ɗauka abincin na miƙe na shige kicin na shirya na fita. Baya gurin cin abincin. Bayan na jera masa ne na je ɗakin shi na same shi, na ce, "Ga abincin na haɗa maka." Ganin tana gefen shi ne ba tare da ya ɗago kan shi ba ya kalle ni. Komawa ne kan kujeran dining ɗin ina jiran fitowar shi. Can na ji ya fito ya zauna. Bai mini magana ba, ni ma na zuba mishi abincin na wuce zan koma ɗaki na. Ce, "Ki zo nan." Dawowa na yi na tsaya, "Ki zauna." Zama na yi, abincin ya fara ci ba tare da ya ko kalle ni ba ko ya kula ni a wuri. Sai da ya kammala cin abincin shi sannan ya ce, "Me ya haɗa ki da Nafisa har kuka yi haɗa jiki ke da ita a wannan yanayin da kike ciki da cikin?" Shiru ne ba tare da na bashi amsa ba, sai a lokacin ya ɗago ya kalle ni tare da cewar, "Ba ke nake tambaya ba ne? Ban san amsar da zan baka ba ne, don ban san me ta faɗa maka ba har ka zo kake fushi da ni ba tare da ka tambaya ba." A hasale ce, "Ashe kin san ina fushi da ke kenan? Da na ɗauka baki sani ba, ashe kina da hankali. Ban sani ba, na yi tunani ke ɗin ta daban ce wadda zan iya samun nutsuwa da kwanciyar hankali da nake nema a wajenki. Ashe ba haka ba ne, dukkan warja ce, halin ku ɗaya ne, baki ɗayan ku mata haka kuke. A yanayin da kike cikin nan, wai har za ki tsaya kina faɗa, kuna tijara wa junanku. Na san dama laifina za ka gani, shi yasa ban maka magana ba. Ni ba damuwa na ba kenan, faɗan da kuka yi bai dame ni ba. Cikin da ke jikinki shi nake buƙata. Tunda na ga kaman ke baki san zafin kanki ba, kuma baki san zafin abin da ke jikinki ba, baki san abin da nake buƙata ba. Ina son abin da ke cikinki. Ki bari daga lokacin da kika sauke min shi sai ki duk abin da za ku yi. Wannan abin da ya same ki, wannan matsalar ku ne, kuma kanku kuka ɗauko wa magana. Baki da hankali ne ko kuma menene? Ban yi tunanin haka kike ba. Kin san halin Nafisa, me yasa ba za ki ƙyale ta ba, ba za ki kauce mata ba? Amma dai baka san me ya faru ba, har ɓangare na ta zo kuma ta ce za ta dake ni bayan zagi da cin mutuncin da take mini. Ta dake ki akan me za ta dake ki? Hauka take da za ta dake ki? Idan rashin hankalin ta ya kai ta dake ki, me yasa tun da bata dake ki ba sai ke ce za ki dake ta? Na jira ne in ji kin ce wani gurin ki yana miki ciwo, domin in san matakin da zan ɗauka akan haka. Gashi Allah ya taimaka, ban ji kin min ƙorafi ta miki wani abu ba, amma kuma bana buƙatar hakan da kika yi. A wannan ranar dai na ga tijaran shi da ɓacin rai ba kaɗan ba. Ya yi min faɗan da bai taɓa yi mini ba a gidan ɗin, har sai da na yi kuka a wurin. A ƙarshe dai ya dawo ya lallashe ni.
Na kuma fahimci inda ya dosa. Duk da hakan, tunda ba duka na ta yi ɗin ba, da ban biye mata ba kamar yadda ya buƙata. A zantukan shi na fahimci laifukana da kuma abin da yake buƙata. Wadda duka-duka ne kuma ɗan Hamza nan nake muku ban kwana da sallama, sai mun haɗu a littafi na gaba. To masha Allah. Duka-duka sai dai in sai ku huta lafiya a cikin Mijin Buzuwa. Kun ji inda labarin namu yake kuma a huta lafiya.